Ya tausasa san bai taɓa zagi ba, bai hantara da kyara da duka ba. Da kuma tsarin waƙa, gaskiya Malam Usman bai koya min ya ake tsara waƙa ba. Nakan faɗa kuma malaman waƙa sun san wannan. Annabi ne ƙiblata, haka bayan raina, shi ya zamo amsata. Bismillah, astaghfirullah, salatu salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wato da farko dai, wanda afuwa abu ne ma'arufi, ana kirana da Ahmad, sunan mahaifina Muhammad Sabiu, sunan mahaifinsa Muhammad Salisu, shi kuma sunan mahaifinsa Abdullahi, wanda aka haife ni a unguwar Dukawa wacce tafi kusa da ƙofar Wambai zuwa kasuwar Kurmi, Zangon Bari Bari. To abu ne wanda duk a kowace gabatarwa in za a yi da ko za a nema daga mai magana, akan so ya faɗi matakin karatu ko tasowarsa. To da wannan duka alhamdulillah an faffaɗa, an faffaɗa, an faffaɗa. Har yanzu kuma ana kan ɗalibta ne na ilimi. Ba a da buƙatar sai an ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ana kan kazan, ana kan ɗalibta ta ilimi ƙwarai insha Allah. Sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sirrin ɗaukakar shehi, saboda shine abin yaban shehi, shi shehi ya kama da shi aka san shehi. Wannan shehin da kake magana, manzan Allah ne ɗaukakan shi, saboda yana yaban manzan Allah aka san shi. Kafin nan ba wanda ya san shehi, ba wanda ya san menene shehi. Yaban Annabi, manzan Allah a taƙaice. Da wani abu shehi ya bambanta da sauran masu yabo? Shehi bai bambanta da komai ba da masu yabo. Ya bambanta a waje ɗaya dai tak, cewa shi ƙarami ne su babba. Wannan shine bambancin kawai. Illa akwai tsari na yabo da ake yi, kowa akwai kalar yanda yake gabatar da shi'irin shi ta ɓangaren abubuwan da yake faɗa. To a wannan ba za ka rasa bambanci ba. Sannan sai fahimta a janabin shugaba, shi kansa wannan ma ba za ka rasa bambanci ba. Amma bambanci na wani abu na yau da gobe, ina tunanin babu wani bambanci insha Allah. Gaskiya har yanzu ni kaina ban san bakan damiyata ba, bal dai akwai ƙasida da ake faɗa cewa mai Tajul Izz, wadda da ita ake ambatan sunan shehi, Tajul Izzi. Wannan ita dai ita ce insha Allah abinda ake cewa bakan damiya da Hausa. To ina kyautata zaton Tajul Izzi ita za ta riƙe wannan kambun. Ya Rasulallahi Tajul Izzi, kai nabi, salamu alaika jarumi mai tarwatsa rindina guda, mai ƙarfin da ba a yi maka jayayya Muhammada. Ka amsa sallamar Mahmudu ka bani jalabi. Alhamdulillah, ita ce Tajul Izzi insha Allah. Ina shan faɗa ina maimaitawa, ni a abin da na sani waƙa ba koya ta ake haka da haka ba, bal ana koya tsarin waƙa ne. To kuma tsarin waƙa gaskiya Malam Usman bai koya min ya ake tsara waƙa ba. Nakan faɗa kuma malaman waƙa sun san wannan. Waƙa tana ƙarƙashin abu uku ne. Na taɓa faɗar wannan, na ce ko dai ka karanta ta a tsarin waƙa, ko ka zauna da mawaƙa, ko wuya ko daɗi ya sa ka yi waƙa baka sani ba. Wannan shine. To duka biyun alhamdulillah, ko in ce duka ukun kamar yadda na faɗa ina tare da su. Ina karanta ilimin waƙa na arud a larabce, duk da ba da larabci nake waƙa ba, yawanci da Hausa ne.
Shi ma na Hausan muna ta bibiyan malaman Hausa, muna ƙoƙarin sanin ya tsarin waƙa yake a Hausance. Sannan alhamdulillahi mun zauna da mawaƙa, shine dalilin da kai mun tambaya, shine zama da Malam Usman kenan ko? Sannan soyayya ta da shugaba alaihi salam ta sa ni ina waƙa. Da haka abin da ka tambaye ni, Malam Usman, ita ce tambaye ko da gaske ne Mai Dubun Isa ya koya maka waƙa? Gaskiya bai taɓa koya min waƙa ba. A fahimta bai taɓa koyan waƙa ba, ba ban zauna da shi ba. Koya waƙa daban, zama da mai waƙa daban. Bai taɓa koya min waƙa ba. Sannan da wannan gaɓa zan yi amfani in ƙara fito da wani abu shi ma. Nakan ji wasu daga cikin mutanensu suna cewa malami na ne. Bai taɓa zaunar da ni ya koya min wani karatu a fannin ilimi ko ɗaya ba. Ba mu taɓa ba. Da yawa mutane suna cakuɗa abubuwan. Na zauna da shi a matsayinsa na mai waƙa, kuma har yau ko har duniya ta naɗe zan faɗi cewa na zauna da shi, amma bai koya min waƙa ba, kuma bai koya min wani ba'ari daga cikin ilimi ba, bal yana koyar da karatu a makarantarsu, shi ma a matsayin mai riƙe aji. An ba shi wannan a makaranta wacce take ta Falahu, daga nan ne ma ya samu suna na Malam Usman. Amma ba wai ɗalibai ne a gaban shi kamar yadda aka sani ake zama ka ɗauko littafi ya koya maka ba, a'a. Wannan shine abin da mutane za su koya. Abin duk da abin da ka tambaye ni shine koya waƙa. Bai koya min waƙa ba da sunan ga yanda ake rubuta waƙa, bal dai na zauna da shi a matsayin mawaƙi. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa. Na zauna tare da shi kuma a ƙarƙashinsa ƙwarai da gaske, a matsayi kamar yadda kake gani na da sauran 'yan uwa yanzu da muke tafiya majalisi. Da haka shi ne mai majalisi, mu kuma masu bin sa mai amshi. Wannan kaga shi ne a matsayin jagora, mu kuma mabiya ko? Wannan haka yake, tabbas na zauna tare da shi, wannan ba zai taɓa gogewa ba. Na duk wani mai rubuta yaban annabi, in ka ce ubangida, shine dai kamar wanda zaka koma tambayar ka ta ɗazu, wanda ya koya maka waƙa. Ni kuma a fahimta ta ma, a fahimta ta ni kuma ina rubuta waƙa, ba na jin akwai wani wanda zaka ce shi ke koya ma waƙa. Ni a fahimta ta, saboda yanda na fuskanci waƙa, ni a fahimta ta kawai baiwar Allah ce, in ya so zai sa ta a ƙirjin wanda ya so. Hikima ce, kuma ita hikima manzo Allah ya faɗa cewa inna fi shi'ri la hikima. Da haka ita kuma hikima Allah da kansa ya faɗa cewa yana bawa bawansa ne wanda ya so. Na haka maganar a ce wai wane yana koya maka, sai dai ka ce a'a, in na rubuta wane ne, ko kuma kakan samu madubi ka ce wane ina kallon salon yanda yake yin rubutu, in yi amfani da wannan. To na kuma faɗa, duk wani mai rubuta yaban annabi ina iya sauraron sa in samu wata fa'ida daga abin da ya rubuta wa annabi, walau babba walau ƙarami, duk da babu wani ƙarami a masu yaban manzo Allah. Duk mai yaban annabi ni a wajena babba ne, da haka kowa yana iya zaman mun madubi. Annabi alaihi salam, ai annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin koyi a kowane abu da za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance maka abin koyi, kamar da Allah subhanahu wataala ya umarni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To wannan shine abin da yake kawai a tsaye. Abin koyi na a kowane sha'ani manzon Allah ne. Eh, duk da dai ba haka ainihin abin da kake nufi ba kenan, amma a inda zan taƙaice ka kenan. Abin da na fi alfahari da shi shine ina yaban annabi shi kaɗai. Wannan ina alfahari da shi cewa manzon Allah kaɗai nake sa biro in yaba. Bayan wannan alhamdulillah dai ba wani abu da zan biyanta, duk da akwai abubuwan da yawa, amma a ɓangaren yabo ina alfahari da ina yaban manzon Allah shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam.
Akibu dan Allah, kada ka bari da kaina, ka ɗebe mun da so, ka ƙara wanke raina, ko me wani zai yi mun, dan ya taɓa wurina.
A ɓangaren yabo abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya, wato suna da yawa, amma waɗanda suka fi damuna, ka zauna tsawon dare da tsawon rana ka yi rubutu ka yabi annabi alaihi salam, wanda lokacin da kake rubutun nan, kai da kake rubutun kafi wanda yake saurare halatto annabi da kawo annabi alaihi salam gabanka. Da haka duk abin da za ka faɗa 100% ko da za ka zame, kakan ji kunyar wannan zati na annabi da kake halatto shi yayin da kake rubuta mai yabo. Amma sai ka ga ka samu waɗanda to Kada ka je kai magana mai zafi, amma ka ga mutum dare ɗaya kawai ya tashi ya ce wannan maganar ba daidai ba, wanda kai kuma da yake cewa ba daidan ba, kai ka san abin da kake nufi a magananka. Duk da ba wannan yana nuna cewa ba za ka yi rubutu ba kai kuskure ba. Wannan ma'arufi ne ga duka ɗaliban ilimi da kuma ma'abuta rubutu. Akan ce alƙalamin mai rubutu makaho ne. Za ka iya yin kuskure a rubutu, amma ba irin wanda mutane suke ƙalubalanta yanzu ba. Suna a yawanci za ka samu mutum zai rubutu ne, amma za a ƙalubalance shi da jahilci ba da abin da yake shine gaskiya ba. Haka wannan abin yana bani mamaki kuma yana ɓata min rai, saboda da yawa ma wanda zaka samu yayi sukan, maimakon yana tunanin gyara zai, sai ka ga ruguje abin da ake yaban yake yi a ƙarƙashin jahilci zan ce, da rashin sanin kuma abin da ake yi ɗin nan. Kamar yadda na faɗa maka, shi shi'iri hikima ne, kuma shi'iri yana da wasu kwaɗina, ma'ana mukullai, wanda idan ba mai shi'irin ka tambaya ba, to baka isa ka buɗe waɗannan mukullan ba. Kuma wannan sananne ne a wajen kowane ɗalibin ilimi a ɓangaren waƙa ko kuma ɗalibin ilimi adi. Wannan haka yake insha Allah. Da haka wannan abin yana ɗan taɓa ni gaskiya ba kaɗan ba. To fa, da na yi shi na yi da na sani. Yau an min wata tambaya da ta zama ta ɗan tsaida tunanina. In yi abu in yi da na sani a yaban annabi, sai dai in faɗa annabi abin da bai dace da shi ba, shine zan yi da na sani. Kuma ko da yaushe a cikin da na sani nake, saboda kullum gani nake abin da na gaya manzo Allah ya fi nan, ya wuce wannan matsayin da nake gaya masa. Idan na gaya annabi kalma ko idan na yi wa annabi kasida na zo ina jin ta, to nakan ji dama fiye da haka na yaba annabi. Da haka wannan da in dai irin wannan ce a cikinta nake kullum, saboda kullum idan na yabi annabi ina jin na faɗi matsayin da ba a nan ya kamata na ajiye shi ba, gaba da haka ya kamata in kai shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka in dai wannan da na sanin ne, kullum a cikin sa nake ƙwarai. Sauran masu yabo ya kamata su kasance ma'abota neman ilimi, su nemi ilimi na haƙƙin annabi alaihi salam, musamman ɓangaren sira. Duk da ɓangaren sira shine abin da ya fi rikici a wajen wato ɗalibai na yanzu, musamman waɗanda muke bambancin fahimta da su a ɓangaren wato sanin girman annabi da akasinsa. Sira tana ɗaya daga abin da ta tattare abubuwa waɗanda suke na khawariqul adat. Wato ita sira ta ɗauko tun daga wato ba ma a ce samuwar shugaba ba, a waɗanda suka zama su ne dangin shugaba, to ana ƙoƙarin a san su, a san su waye su, a san manzilansu, don suna cakuɗuwa cikin yabo. Da wannan ne a lokacin da ina kyautata zaton Hassanu ne ko Abdullahi bin Rawaha zai yi yabo ga shugaba, har ya yunƙura zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni da cewa ya je wajen Sayyidi Abubakar ya sanar da shi danginsa, wato dangin shugaba kenan alaihi salam. Saboda in dai za a yi yabon dole suna shigowa, ba wai su ne suke sawa annabi ya daraja ba, a dole in za ka faɗi darajar shugaba to sai ka daraja waɗannan dangin nasa, wato da a'ila da family nashi gaba ɗaya. To kuma ita sira ita ce take ɗauke da abubuwa na wannan sha'anin, da a cikin siran za ka ga ta haɗe da ilimin hadisi da ilimin ƙur'ani. Duk da shi ƙur'ani shine jami' ta shi ɗin za ka shiga wancan. To amma tunda ko da yaushe mu mafarai ne ta ƙasa, kuma ko da yaushe na tsarin ilimin mu akan fara koyar da shi ne ta ƙasa, to gaskiya ɗalibai na waƙa ko masu yin yabo yana da kyau a daina yin waƙa irin ta yanzu. Waƙa irin ta yanzu, idan na ji wane ya yi magana a waƙarsa, to wannan abun ko da dalili ko babu dalili zan ɗauki wannan abun ɗabbaƙa. Ya zama a kai da kake yin waƙa, kai ka je cikin wani littafi ka ɗauko maganar da in an tambaye ka za ka ce a wuri kaza na ɗauko ta, a guri kaza na ɗauko ta na rubuta. Ma'ana ka zama kana rubuta yabon annabi daga abin da ka gani ya gabata a cikin janabin shugaba, ma'ana abin da aka rubuta ya tabbata. Kuma da wannan nake magana, kada ka damu da idan a ɓangaren hadisi ne a ce maka wai lallai sai sahihin hadisi za ka ɗauko ka yi yabon annabi da shi. Wannan malamai sun Ruguje wannan mas'alar inda a ɓangaren manaƙib ne, wato da ɓangaren faɗin darajojin shugaba, hadisi ko da ga ifi ne, in dai ba saɓawa yayi da abin da yake haƙiƙanin shari'a ba. Ma'ana na ce ya saɓa, an same shi da wani abu wanda zai tabbatar da cewa ya shiga cikin hadisin da bai zama na shugaba ba, to wannan ka iya ajiye shi. Amma da hadisi da'ifi ba ma ƙasida ba, ana yin sallah da hadisi da'ifi, ana yin azumi da hadisi da'ifi, ana yin hukuncin zakka da hadisi da'ifi, ana yin hukuncin haji da hadisi da'ifi. Wannan ma kaga ba ɓangare na ba ne, amma da ke na yi magana ilimi a nan ma ina ɗan jan hankali, saboda sai ga mutum ya kawo hadisi ya istishhadi da shi ko istidlali, sai a ce ai hadisi ne da'ifi. To a nan ya kamata malamai su fito su wayewa da mutane kai. Hadisi da'ifi ba ana nufin hadisin da ba za a taɓa amfani da shi ba ne ba. Wannan ba ƙa'ida ba ce ta malamai. Baitukan da aka fi a wajen majalisi, akwai ƙasida, akwai abɗayi da ake cewa: ya tausasa san bai taɓa zagi ba, bai hantara da kyara da duka ba, bai cewa na dan me baka aika ba, bai wahalar da wani domin ya huta ba, kai hasali ma shi bai huta ba, dudan mu samu Allah da shi kenan, muddin ina numfashi. Annabi ne ƙiblata, haka bayan raina shi ya zamo amsata. Shi Allah ba ciniki yake da su dinare ba, haka ba jisimi ba bare kamai wata alkyabba ba. Mai magana ne wani ba zai mai magana ba, yanda du ya nufata kai ka ji ma ya faru. Da'irar masana, in ban ji daidai ba, in ban roƙi salati ba, ba za na fara ƙasida ba, in ban kai masa wannan ba. Ka yi tiriliyan 70 su adadin ismin Fattahu mabuɗi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.